Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 45. Can gidan Abi kuwa masu rawa an koma zaman makoki. Domin kuwa ga su da uban yawa, ɗaki ɗaya ya musu kaɗan. Ga uwar gayya ta shige ɗaki sai rusa kuka take. A falo yawanci suka tare saboda ɗakin nata ba zai ishe su ba. Ga can falon ƙasa Abi na zaune da Anty Maryama sun raba dare suna hira. 12 a.m. Abi ya haura ya kwantar da Adil. Sannan ya buɗe ɗakinsa. Kadi ce ta fito cikin kayan baccinta, riga shara-shara. Ta wuce ɗakin nasa. Yana cire kaya ta shigo da sallama, ya juya yana kallon ta. Dama biki yi bacci ba? Waro ido ta, ina na ga ta bacci, ina amarya yau. Amma dai kin san ba a nan zaki kwana ba ko? Saboda me? Saboda Fauzi ce uwar gida, ban san fitina, please ki koma ɗakin ki. Ke ko kunyan mutanen da ke falo baki ji ba kika wuce suka taho nan? Kunyan uban waye zan ji? To ni ban ce ki zage ni ba malama. Ba zagin ka na yi ba, amma ni a nan zan kwana. Ita da ta damu ai tana can, tana bata damu ba, tana can tare da ƴan uwanta. Saboda na kulle ɗakin ne ai. To ni dai babu inda zan je. Bai kula ta ba ya shiga wanka, ta haye gado ta kwanta. Ya fito ɗaure da tawul ya tsaya gaban miro tana kallon sa sama da ƙasa. Ba laifi, yana da ƙira mai kyau. Allah ya sa dai ya iya aiki, idan ba haka ba za su sha fama. Turo ƙofa aka yi aka shigo. Fauzi je cikin kayan baccinta da bata yi niyyar zuwa ba. A dole tana fushi sai da 'yan uwanta suka kai mata gulma cewa ga Kadi ta shiga, shi yasa ta tashi ta zo. Kallo ɗaya ta yi wa Kadi ta fito da komai daga kallo ɗaya ta yi wa Kadi ta ɗauke kai, domin ba ƙarya Kadi ta fi ta da komai, daga kyau, haske, diri, gaba ɗaya babu abin da za ta nuna mata. Honey, tun ɗazu fa nake jiran ka. Ina tare da sista na, sai yanzu na dawo. Ok, a nan za mu kwana ko a can ɗakin? Me kuma zai kai ni naki ɗakin bayan ga nawa nan? To ai na ga ba ni kaɗai ba ce a nan ɗin. Ko haɗuwa za ka yi irin na Turawa, ko haɗa mu za ka yi irin na Turawa? A'uzu billah, a ina kika taɓa ganin musulmi na irin haka? To na sani ko yau za ka fara? Na ga an wani baje min bisa gado. Tashi Khadija ta yi ce, ku daina raina kanku wayo ma. Kin gama ɗanɗanon shi a waje ai sai ki bar ni saboda zuwa na ɗanɗana ko? Ni sabon zuwa na ɗanɗana ko? Ke ban yi magana da ke ba, kina ji? Ni kuma na yi, sai ki ɗauki mataki. Kai, inna lillahi, wannan wace irin rayuwa ce? Bayan Allah 12n dare, haba mana, why all this? Abi ya faɗa yana riƙe kai. Ga yunwan da yake ji yau, ko abinci bai samu ya ci ba. Fauzi ta ce, ka gaya mata yau ni ce da kai, ta bari sai an yi sati ka koma wajenta. A haye a yiri yiri, wa ya ga sati? Ke banza fanko me zai samu a jikin naki har na sati guda? Mene bai sani ba, ki bari ya zo ya samu sabon taste, komai zamzam ba irin naki ba wanda an gama raba ƙatti a waje ba. Ke ki iya bakin ki kafin. Get out both of you. Ku fitar min daga ɗaki, ya faɗa a haukace. Kadi ko gizo ba ta yi ba, tana nan a kwance. Fauzi ta juya cike da takaici ta bar ɗakin. Hawaye na fita daga idonta. Ya juya ya kalli Kadi da ke kwance. Baki ji me na ce ba? Ki tashi ki fita. Ha ha ha, darling ke ne. Ai ni ba ni da ɗakin da ya wuce nan. To ni zan fita na bar miki ɗakin. Ga hanya. Ta nuna masa ƙofa, ya juya zai fita. Ya tuna ashe tawul ne ɗaure a ƙugunsa. Ya juya yana buɗe wardrobe, ta tashi ta kulle ƙofa, ta ciro key ta jefa saman ƙirjinsa. Ta ce, ka zo ka ɗauka. Wani mugun kallo ya jefa mata ya fasa ɗaukan kayan. Ya yo kanta da zummar ɗaukan key. Ai kuwa ta jawo sa ta ƙanƙame. Abi sai ƙoƙarin ƙwace kansa yake su kawo kokawa. Ta samu ta tura bakinta cikin nasa. Key ɗin ta wullar gefe ta juya shi ya koma ƙasa. Tana sama ta fara sarrafa shi, tuni ya kiɗime, jikinsa har rawa yake. Yau ya ga iskanci muraran. Ashe Fauzi ƙaryan iskanci take, bata iya komai ba. Kadi ta nuna masa salo iri-iri. Tuni ya bada kai bori ya hau, suka lula duniyar sararin samaniya. Fauzi kuwa ta kasa kunne ta ɗauka za ta ji suna hayaniya, amma me, sai gurnanin Abi take ji. Haka ta koma ta zube bakin ƙofar ta ci kuka mai isar ta. Idan ta tuna kuɗin da ta kashe saboda wannan daren sai ta ƙara fashewa da kuka. Gashi kuma wasu magungunan duk idan ya wuce yau sun tashi aiki. Kenan ƙarya fure take, mu je zuwa. Da safe da ƙyar Abi ya iya tashi don rashin baccin jiya, duk da cewa yau Sunday ne babu aiki, amma suna da wani seminar da zai yi attending kuma dole sai ya je. Haka ya tashi ya yi wanka ya yi sallah. Ba ta cikin ɗakin, don haka ya fito falon suka gaisa da matan. Ya shiga ɗakin Adil ya same sa da Kadi ya yi wanka suna zaune. Murmushi ta yi tana kashe masa ido. Good morning, sweet. Hararan ta ita ba ta kunya, ko a gaban waye sai ta yi magana. Morning, ya gida? Lafiya, ya gajiyan jiya? Bai amsa ba ya kalli yaron. Morning son. Morning Abi. Taso mu je mu gaida Su anti ko? Tashi yayi Kadi ta tashi ita ma sanye take da wasu matsatstsun kaya. Riga da siket na atamfa. Babu ko mayafi. Rabin ƙirjin nan duk a waje sai zuba ƙamshi take. Haka suka fito a jere. Fauzi ta fito daga ɗaki kenan ta haɗu da su, gashi ko wanka ba ta yi ba. Kayan bacci ne a jikinta har yanzu. Haka ta juya ta koma bedroom nata. Wata dariyar mugunta Kadi ta yi tana 'yan waƙe-waƙen habaici. Dela, Dela ka zama dela ba ta wanka a baya. Dela ka zama dela ba ta sallah. Dan Allah, what is the meaning of all this, Khadija? Abi ya faɗa. Ta juya ta ce, "Malam, an hana waƙa ne a gidan naka? Na ga jiya har rawar disco ake a nan gidan kamar wani kulob. Dan Allah spare me, kaji." Shiru ya yi suka ƙarasa ɗakin su anti. Nan aka gaggaisa, ya ce musu zai fita. Yana da meeting. Anti Maryama ta ce, "To yaushe za mu koma kenan? Dan ni ba zan iya zaman wannan gidan naka ba." Anti, ku yi haƙuri sai gobe, akwai kuɗaɗen da nake jira ne, zan muku booking flight. A me yayi zafi kuɗin jirgi har mutum nawa? Kaga a kai mu wajen motocin Aishi kawai mu kama hanya yau ɗin nan. Ni da ka bi ta tawa ma ka sallami wannan gayyar arnan Kaduna da suka cika saman can ya fiye maka alheri, sai ka ji da ciwon kan matan naka. Taɓe baki Anti Sale ta yi ta ce, "Lallai Anti Maryama 'yar baƙin ciki ce ta gaske." Haba anti, ki bi. Wallahi yau za mu tafi, kawai ka kai mu tasha ka ba mu kuɗin jirgin kowa ta yi jari, ko ba haka ba Anti Saudat? Ni duk yadda kika ce ba ni da matsala. Shikenan, bari na kira direba ya zo ya sauke ku. But ba ku yi breakfast ba. Kar ka damu, je ka ka kawo kuɗin, za mu karya a tasha. Tashi yayi Kadi ta bi bayan sa. Anti Maryama ta taɓe baki bata ce komai ba, amma cikin zuciyarta haushi take ji. Adil ya koma falon ƙasa ya zauna ya kunna TV. Abi kuwa sama ya koma tana liƙe da shi babu yadda ya iya. Waya ya kira direba ɗinsa. Ya ce ya je ya ɗauko Balki su kulle gidan su taho da keys. Wata jaka ya buɗe, ga nan kuɗaɗe 'yan 1-1K sabbi fil. Ya kalle ta ya ce, "Idan na ba su 300K su raba ya yi?" Eh, tun da su uku ne kowacce 100K, but ka raba kafin ka ba su yafi, dan na ga wannan yayar taka sai a hankali. Hararansa ya yi bai ce komai ba, shi kansa ya san halin Anti Maryama za ta iya hana su. Da haka ya miƙa Kadi ya ce, "Ki je ki ba su." Karɓa ta yi tana godiya ta fice. Ba laifi, ba ta da matsala ya lura, kawai masifa da baki ne ya mata yawa, amma akwai abubuwa jiya ba ƙaramin ƙara ya kwasa ba. Yana murmushi shi kaɗai ya tafi toilet zai yi wanka ya shirya. Ɗakin Fauzi ta nufa kai tsaye. Tana riƙe da kuɗin ta ciro 50K ta wullar, gaba ɗaya suka juya suna kallon ta. Ta ce, "Mai gidan ya ce maza a tattare a bar masa gida kafin ya gama shiri ya fito." Tana gama faɗin haka ta yi waje. Fauzi kuwa kuka ta rushe da shi, suka fara bata haƙuri. Wata daga cikinsu ta ce, "Tab, kin bani da wannan ƴar kinibibi. Ke kin ji ihu jiya? Wallahi kasa bacci na yi. Gaba ɗaya sun cika min kunne. Allah ya baki haƙuri Fauziya. Ba 'yan Yola ba hmm. Dama aka ce idan aka haɗa ki kishi da 'yar Yola kin bani, ga kyau ga kissa." Fauzi tana kuka ta ce, "Wallahi aikin asiri ne, dama an ce sun iya mugun asiri. Ke dai ki yi a hankali kar ta fitar da ke. Kin san yadda kika samu kika shigo. Kun ga ku tashi mu tafi kar ya fito a wulaƙanta mu." Wallahi ƙarya take, na san ba zai faɗa ba, kawai sharri ne. Ke da gaske ne, baki ga kuɗaɗen hannunta ba? Da alama ita ma an sallami 'yan uwan nata yanzu za su tafi. Ki tashi kawai mu wuce, sai wani lokaci. Nan kuwa suka hau shirya kaya. Fauzi na ta kukan baƙin ciki. 500K ta 50 50K ta miƙa Anti Maryama, sannan ta miƙa wa Gwaggo Shafa 50K, Anti Sade kuma 100K. Cikin baƙar leda ta saki kuɗin, kowacce ta karɓa suna godiya banda Anti Maryama wacce ta taɓe baki ta raina kuɗin. Suna da zaune direba ya iso, haka suka mata sallama suka fito kenan. Sai ga abin cikin shigar suit ya yi kyau sosai, nan ya ba su wani 100K ya ce su yi kuɗin mota su sha ruwa a hanya. Anti Maryama sai bari take ita ta karɓa, suka yi godiya. Aka shigar da kayansu suka tafi. Zai sauke shi tasha inda za su shiga motar Yola. Kicin Balki ta shiga ta kama aiki, Abi kuwa ya ce a haɗo masa tea, yana bisa dining. Kadi na gefensa, aka kawo ya sha tea ɗin da sliced bread. Suna zaune 'yan uwan Fauzi suka fito suna masa godiya. Yana bin su da kallon mamaki, kawai ya amsa. A tunaninsa Fauzi ce ta masa kara don fitar da shi kunya. Nan suka masa fatan alheri, tana biye da su kowacce da jaka, sun kai mutum 10. Haka suka fice ba don ransu ya so ba. Sauke numfashi Kadi ta yi ta ce, "Haba, ku zo ku cika mutane gida. Ka san kuɗin ɗazun na cire cikin na Anti Maryama na ba su 50K a ciki." Da mamaki yake kallon ta. "To me, ba gashi ka sake bata 100K ba?"
Kuma kuɗin motar ta 45K za ta kashe musu 5K, ta riƙe 50K, ba shi kenan ba? Kuɗinta sun dawo. Ikon Allah, sannu Khadija. Ha ha ha. Alhaji Suleiman, haka nake fa ni, babu zancen ɓoye-ɓoye. Lallai. Ya gama breakfast ya koma ɗaki zai ɗauko jaka da sauran abubuwa da zai buƙata ta biyo sa. Kulle ƙofa ta yi ta ciro kiss ta riƙe tana wasa da shi. Ya kalle ta ya ce, "Me hakan ke nufi?" "Ina nufin ka zo ka bani breakfast." "I don't get it, ban gane me kike nufi ba." Kashe masa ido ta yi ta ce, "Ka manta lokacin da muka fara haɗuwa? Na faɗa maka ni bani da haƙuri, bana gajiya. Ka ce ka fi ni, to a zo a gwada mun." Khadija, are you okay? Baki ga na shirya zan fita ba ne? Na gani man, ka yi kyau kuma ka ci ka ƙoshi, maza a zo a kama aiki. Ki buɗe min ƙofa zan tafi, ki bari sai na dawo. A'a wallahi ba zan iya jira ba har dare cap, yanzu nake buƙata. Haba Kadi. Yes sweet, ka zo kawai, ba daɗewa za mu yi ba, kai ka wuce kar ka yi latti. Ya yi faɗa ya rarrashi, duk bata saurare sa ba. Dole ko sai da ya mata abin da take so. Yana mai da numfashi, wannan jarabawa har ina, shi da bai taɓa haɗuwa da mace irin haka ba. Amma kuma ta iya sarrafa shi. Wanka suka sake ya canja kaya, ita kuma daga ita sai tawul nasa a ɗaure. Da ɗaurin ƙirji ta fito masa rakiya. A nan suka ci karo da Fauzi kamar za ta yi kuka tana kallon Abi. Shi ma kallon ta yake. Haka ta shige bedroom nata ta kulle ta faɗa gado tana kuka. Kadu kuwa sai da suka zo bakin staircase ya ce ta koma kuma ta kula da Adil. Duk da cewa Balki ta dawo, ya san za ta kula da shi. Kiss ta sake ijiye masa mai zafin gaske kafin ta ƙyale sai da ta koma ɗakin ta canja kaya. Aisha ta gama haɗa abincin rana ta yi saboda bata tashi da wuri ba. Ta shirya komai cikin basket, sanye take da abaya mai stone da kwalliya blue. Ya mata kyau sosai. Ya shiga da fatar ta mai haske. Ƙamshin turarenta ya cika ko'ina. Daga ita sai waya. Ta wuce apartment ɗin su Yazid. Nan wayar ta ya hau ringing, lambar Kadi ta gani. Ta danna busy ta shiga WhatsApp ta fara kira. WhatsApp call, dama ta san dole tana online. "Hello ƴar uwa rabin jiki." Dariya Kadi ta ƙyalƙyale da shi, nan suka gaisa ta fara bata labarin diramar da suka yi jiya. Babu abin da ta rage bata faɗa ba har bata babu abin da ta rage bata faɗa ba har na yau da safe. Dariya sosai Aisha take yi kamar za ta kife. Kai Kadi shu'uma ce ta ƙarshe. Haka suka ci gaba da waya tana dariya har ta iso fat ɗin nasu. Ta danna doorbell. Tana tsaye ta ci gaba da wayar tana faman dariya. Zuciyar ta fes. Ko a haka an rama mata takaicin da Fauzi ta yi mata. Buɗe ƙofar yayi yana sanye da jallabiya farasol. Ya fito tamkar wani balarabe. Murmushi ya sakar mata, "Good afternoon, Ukti." "Sorry, zan kira anjima Kadi." "Wallahi idan kin gama burge ni, Allah ya biya ki matar Abi." "Okay, bye." Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ina wuni, sorry ban kawo masa abinci da wuri ba. Wallahi bacci ya riƙe ni." "Bismillah." Ta shiga tana ƙoƙarin ajiye basket, ya kawo hannu zai karɓa. Hannayensu suka yi karo da juna, laushi kamar auduga. Aisha bata san lokacin da ta sake basket ɗin ba. Saura ƙiris abincin ya zube, yayi saurin tarewa. "Sorry," ya furta. Ya jikin nasa? Da sauƙi, an mishi allura yana bacci. But ya ci wani abu kuwa? Ya sha tea half cup. Okay, Allah ya ƙara sauƙi. Ta juya za ta tafi ya kira ta. "Ukti," cak ta tsaya. "Baki shiga kin duba sa ba za ki tafi?" Murmushi ta yi kafin ta ce, "Ba na son tashin sani yana bacci. Kuma jiya ya ta kiran sunanki." "Really?" Mm. Duk bayan mintuna sai ya kira Ukti. Allah sarki, Allah ya tashi kafaɗansa. Amin ya rabbi, na gode. Ta sake juyawa za ta tafi. "Ukti, ki ɗan zauna man, kamar korarki ake." Babu gardama ta koma ta zauna. Shiru suka yi sai ta ciro wayarta ta shiga WhatsApp. Nan kuwa sai da ya fara mata magana yana tambayar zance sakin da ya ji ana faɗa da gaske ne. Murmushi take suna chat yana ba ta dariya yana mata zancen aure. Ya school? Alhamdulillah, muna fama, mun kusa exam. Allah ya taimaka. Amin, thanks. Ta faɗa ba tare da ta kalli inda yake ba. Gaba ɗaya hankalinta na kan waya. Call ne ya shigo, Dr. Din ke kira, tana son amsawa kuma tana kunyan Abu Yazid. Satar kallonsa ta yi carab suka haɗa ido. Murmushi ya ce, "Ki yi picking call naki, let me excuse you." Tashi ya wuce bedroom, ta bi bayansa da kallo. Yana mugun bata mamaki. Mutum kamar aljani. "Hello yayana, good afternoon." Daga ɓangaren sai ya ce, "Yau zan miki bulala." Ta shagwaɓe fuska, "Ni laifin me na maka? Jiya kin bar ni ina ta jira, da ƙyar na samu bacci ya sace ni." "So sorry my yaya. Na ga dare yayi shi yasa I did not call back." Shikenan na ji, ya ke ya gida? Fine alhamdulillah, ya Pretty tamu? She is fine, zan faɗa mata ta shirya, ta kusa samun amarya. Yanzu ma bata sake nema na ba. Tun lokacin da na je ta ce za ta kira ni, har yau shiru. To ke ki kira ta ma. Me haɗina da ita? Kishiyarki.
A'a, ni wanda zan aura saurayi ne, ba shi da mata. Shiru ya yi tana murmushi ta ce, "Yayana. Dama jikina na bani kin fi son Sid akan kowa. Jikin naka bai faɗa maka gaskiya ba. Gashi yanzu kin faɗa da bakinki. Rabin rai. Na'am, rabin raina." Idanuwan da suka sauka cikin na Abu Yazid, ba san lokacin da ta kashe wayar ba. Dr. Din ya kira, ba ta yi picking ba. Kallon ta yake kafin ya ce, "Sorry, wayata zan ɗauka." Tashi ta yi, "Ni zan tafi. Ki zama ki ishe soyayya da rabin ranki." Sauka ta yi tana murmushi. Sauke kai ta yi tana murmushi. To masu saurare, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.